Anas dan Malik ya ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, yara suna wasa, sai ce assalamu alaikum, alaikum assalam, sai manzon Allah ya wuce. Yara fa, wani kuma manya ma wala ba su taba jin ya ce assalamu alaikum ba, zai iya faɗa ba. Shi ko ba za a ga masa ya amsa ba, yadda kai waye, kai waye. Shine hadisin Anas da yake cewa, ya ce wani ƙanina Annabi yana masa wasa, yana ce masa ya Aba Umair, ma fa'alan nughair. Yaron yana da ɗan tsuntsun kanari, ya yau ban ganka da ɗan tsuntsunka ba. Wannan yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shiga cikin har harkar yara ba, ina abun wasanka, ina kaza. Mutumin da zai iya barin abin ɗinsa, wannan ɗan ba ɗan gidansa ba ne, har yana masa wasa, in yaran gidansa ne fa, yana ɗaukan yara da kansa ya fito da su waje, ya zo yana sallah, jikokinsa su zo su hau kan bayansa, ya zo yana sallah yana riƙe da jikarsa a hannunsa. Shi ba za a ce komi sai dai a yi wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da mutane za su yi simple, shi ma yana yi. Wannan abun sai ya sa ya zama mutane ba suna son gangan jikinsa kawai ba ne, suna son zuciyar ne da gangan jikin da komi nasa. Amma akwai mutumin da ba zuciyarsa ake so ba, kuɗinsa da aljihunsa ake so da kuma tsoron fadarsa kaɗai. Amma zuciyarsa ana gani ke kasasciya ce, ba a son ta. Idan kana so ka jawo hankalin mutane, ka jawo su da zuciya ta yadda mutane za su ji ƙaunarka suke yi, ba tsoronka suke ji ba. Kai ba abin tsoro ba ne. Sannan kuma maganganu da yawa na magabata, za ka ji magabata na ƙwarai, wannan shine halinsu tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai. Shi sa kullum za ka ji muna cewa a yi koyi da magabata, saboda babban abin misali gare mu a cikin wannan al'umma shine waɗanda suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suka gansu. Ba za ka taɓa samun al'umma da tafi wannan alheri ba, saboda yawan kusancinsu da zamanin alheri. Sun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koya a wurinsa. Sun ka tambaye su, role model ɗinsu shine kowa yana so ya irin yadda yake yi ne. Shi yasa dole muke koyi da su. Wasu daga cikinsu in ana magana akan haɗuwa ne a da kafin su haɗu da shi, duk yadda zaka gawurta wala baka kai su ba. Amma saboda haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malam sun zo sun dawo sun yi laushi,